فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Juma'a babbar rana 29 ga watan ɗaya shekara ta 2016. Ya zama 19 ga Rabi'u Sani hijira na 1437. Muna cikin sura ta uku, suratu Ali Imran, kamar yadda Malam Aminu Abdulmumin Indabo ya karanta. Allah ya ce, ba tare duk wanda ya kirkira ya ƙago alallahi bisa ga mai komi mai kowa, ya ɗora masa alkaziba ƙarya, ya ce Allah ya ce, Allah kuma bai ce ba. Min ba'di zalika, bayan saukan alqur'ani, fa ulaka wa in humuz zalimun, suna azzalimin. In kana neman azzalimi shine wanda ya taho da wani abu ba daga Allah ba. On hidi sadaqa Allah, Allah yayi gaskiya. Kullu da'amin kana hillan li bani isra'ila illa ma harrama isra'ilu ala nafsi. Fattabi, abin da ake so da kuma biya Muhammad, ku bi millata Ibrahim, addinin da Annabi Ibrahim yayi. Sai aka kira addinin hanifa, ma'ilun an tariqil batil. A wannan hanifa shine musulunci, domin musulunci ya karkace ma dukkan wani tsari sai tsari ta gaskiya. Wa ma kana Ibrahimu min al-mushrikin. Ibrahim bai kasance daga cikin yan kungiyoyi ba.
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين.
Me?
فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا.
Amin, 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 amin babana, amin babana, amin babana, amin babana.
ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Wanda yake fa
ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
anil alamin. Mai duka ya ce inna awwala, ba awwalu direban garin ku ba, inna awwala, lallai farkon baitin gida, baitin ɗaki, wudi'a da aka jido da shi aka sanya shi, sai kawo shi mabni lil majnun, wudi'a aka aje shi lin nasi ga mutane su bautata ma Allah, falyabudu rabb hadha al bayt lallazi bi Bakkata, wanda yake Makka. Ya zo kira sama sai ce bi Bakkata. Duk katon da ya zo Allah zai karya shi, zai rusa garin. Sai ce bi Bakkata, ma'ana Bakkata Makkata. Sai ce mubarakan, a Makka an cika ta da albarka, Makka wa hudan, an cika ta da shirya lil alamin, ga kowa a duniya fata. Fi cikin Ka'aba, fi cikin garin Makka, ayatun akwai wasu alamomi bayyanatun a fili, maqamu Ibrahim. Kai kaga kafan da Ibrahim ya tsaya ya gina ɗakin, har yanzu kafan yana nan. Amma in ka je kalla za ka yi, kaka shafi gilas, gilas ne kawai, wannan kallo kawai za ka yi, ka kalla ne aya, ba wai ka shafa ba. Maqamu Ibrahim, kafar inda ya tsaya ya gina ɗaki. Waman namiji ko mace da kala ya shiga cikin wannan ɗakin wurin, kana Ya zama amincece in dai ya dawo daga Makka, to amincece ya tabbata. Walillahi, ya dora makansa Allah, alan nas, ya dora wa mutane hijjul bait, aikin wannan daki, hijjul bait, aikin wannan daki. Amma ya ce man istata'a, ga kuɗi baka da lafiya ba zuwa, ga kuɗi ba jirgi da zai ɗauke ka ba zuwa, ga kuɗi kai jahili ne, to ko ka je maka me za ka yi? Karɓa ka yi ta cin kajin ka kawai nan da mai na zuwa za ka je ka yi ka bata makanka lokaci, tun da baka yi karatu ba ka je maka ka je wahala kawai. Sai da ka zo da hatsarin an gaje ka kai haka. Man istata'a, wanda ya samu dama, ilaihi zuwa gari sabilan, titi ne a buge, wanda ga lafiya, ga kuɗi, ga ilimi. Wa man kafara, wanda kuma ya ga halin makan, yana da ilimi, yana da lafiya, ga kuɗi, fa inna Allah, haqiqa Allah, kaji nan bai baka ansa ba kawai, ya ce wa man kafara, wanda yake kawai, fa inna Allah, haqiqa Allah ganiyun, shi ma Allah ya wadatu anil alamina, yanda yake aikin sa haka Allah shi ma zai ba shi aljanna.
قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون.
To yanzu mu ahlul qur'ani musulmai da ba mu da wani abin riko sai Allah, sai annabi Muhammad, sai alqur'ani, ba mu da Buhari, ba mu da Muslimu, ba mu da Turmuzi, ba mu da Maket. To kashi qur'anin mu ya ce inna awwala baitin. To malama ko sun ce a a Kudus ce farko. Kuma ga qur'anin mu ya ce inna awwala baitin, da ya zo sai ce wubi'a, wanda ju'ila, aka sanya linnasi, ga mutane, ya ce lallazi bi Bakka, wacce take Makka. To ya za ka yi da kuma hadisan da suka ce Kudus ne farko, wanda shi Kudus ɗin nan Annabi Sulaimanu shi ya gina Kudus, duk duniya an yarda da wannan, ko da aya ba ta faɗa ba, ba a samu a tarihi an ce wani annabi ba, an ce Sulaimanu ne. In ka je nan ma Sulaimanu ne, an je history Sulaimanu ne. To shi kuma Sulaimanu ya girma Annabi Ibrahim? A'a, ai Sulaimanu dan Dauda ne. To ya za a yi haka kuma? Saboda haka wannan magana sai masu imani suka aje shi. Eh, ɗaki ne wanda Allah ya yi magana a kansa. Duk masallatai a wurin Allah manya-manya guda biyu ya kira. Ya ce tsarki ya tabbata ga ubangijin da ya tafiyar dare da bawansa. Sai ce minal masjidil harami, bai ma kira wancan Kudus ba, sai ya mai da Ka'aban ita ce farko har yanzu. Sai ce minal masjidil harami, daga Ka'aba, ilal masjidil aqsa, sai ce zuwa ga masallaci mai nisa. Sai ya fara da na farko sannan na biyu. Subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Yace wannan shine na farko, shi ya fara kira. Saboda haka daga nan malamai suka ce to ai masallatai a duniya guda uku ne. Suka ce akwai Ka'aba, akwai Kudus, sai masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka ce duk wanda ya niyyar tafiya to ko ya rantsuwa ba zai warware ba sai ya je. Allah ta kana da kuɗi. Kul hidi ya ahlal kitabi, ya ku wanda kuka samu at-taura da injila da mu da masu alqur'ani, lima takfuruna bi ayati llahi, duk me kuma kuke kafirce ma dokokin Allah? Allah ya faɗa ka ce ba haka ba, ka ce hadisi wane ya warware, a kulfa za ku haɗu. Wallahu Allah jinan shahidun alimun, shahidun alimun. Allah ya san ma ta'amaluna, duk abin da kuke aikatawa. Allah haɗa mu da alherin ka.
قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا.
Mu je na wara.
وأنتم شهداء وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون.
To ka kula da wannan aya na 98 da 99, ba fasara haka kawai ka tafi ba. Yace ya ku masu ilimi, ya ahlul kitabi, in an ce ya ahlul kitabi masu ilimi, ba a taɓa kiran jahili a harka. Ya ahlul kitabi, ya ku masu attaura da injila da qur'ani, lima takfuruna, duk me kuke butulcewa, bi ayatin lahi, dokokin Allah?
Wallahu shahidun, Allah ya san fa shaida ne alama ta amalu, abin da kuke aikatawa. In ka ce ta amaluna, abin da kuke aikatawa, ya amaluna, abin da suke aikatawa. Kul, to sake ce masu, ya ahlal kitabi, ya ku masu ilimi, masu attaura da injila da alquran, lima, me ya faru? Lima, me ya faru? Tasudduna, kuke kada mutane an sabilillah, gaban karatun qur'ani. Shi ne tasudduna. Ka tashi matashi, an kai ka makarantar allo, ka san alif an baki wa wuzar shi na sani, in ne yau ka san alif abba unta wane ne, duk dai ɗaya ne, canjin gari ne kawai. Ka gane? To ka san qur'ani, sai aka zo da wani littafi, saboda karanta wancan littafin ma baka da lokacin karanta qur'ani. Kana ƙoƙarin sanin wancan, baka ma da lokacin karanta qur'ani. Sannan ma kana ga qur'ani shi kanshi bai da martaba, dun ba zai maka bayanin komai ba sai wancan littattafan. Saboda haka a wancan littafi duk abin da aka faɗa maka shine gaskiya a gare ka. Saboda shi qur'ani ka ce ya zama kamar wani ƙarfe ne wanda yake an narka shi, sai an mai da shi wannan rodin gidan sama, wannan rodin ƙasa, wannan kaza da kaza. Shine Allah ya to lima dun me tasudduna, kuke tsare mutane an sabilillahi, ga barin hanyar Allah. To suwa kuke tsarewa? Man amana. Ai man amana ne ai. Da ya zo da alqur'anin sai ya sani, sai ya ce ka san sarki? Na sarki. Farallan sun alwala nawa? Farallan wanka nawa ne? Farallan wankan haila da na janaba nawa ne? Dai ya zama musulmi. Ka nisanci sarki wasu ya baka faɗa shi wa rujuza. Da ya zo ma wawan garinmu bai ce wa rujuzan ba, sai ce wa rujuza, alif da lam. Kafin annabi ya zo an san kashi na jasa ne, an san haila na jasa ne, an san jini na jasa ne, an san tusa na jasa ne, an san ɗauki na jasa ne. Saboda haka da ya zo sai ce wa rujuza, kazantan nan. Man amana, kuna tsare wanda suka yi imani, tabuna, kuna biɗa wa masu imani, kuna biɗa masu iwaja, karkatacciyar hanya. Ba a karatu, ba a sallar da kawai, ba a yi da lahadari, ba a yi da Buhari da Muslim. Abinda ko ba a sallah da shi a wurin Allah na jasa ne. Wa antum shuhada. Alqur'ani manya sai zo da hal mubtada da labari, sai ce wa antum shuhada, kun san haka. Ai kun san haka. Ba za ka zo kai sallah da ishiriniya ba, ba za ka yi da Izziya ba, sai a ce yana gyaran sallah. To kafin mai Izziya ya yi ya yake nashi sallah, mai risalan kafin ya yi ya yake nashi sallah. Mu yi ta ta kare kaka mu da Maliki, uban da ya haife shi yana sallah, aka haife shi a cikin sallah da tarihi ya nuna mana, tunda ba Allah ne ya gaya mana ba. To shi Imamu na Malikin kafin ya yi Muwatta Malikin ya yake sallah? Eh? Ka komo kanka kai kuma, kama kanka adalci. Sallan nan kaga mahaifinka ne da mahaifiyarka suke yi. Su suka fara jawo ka, suka kai ka wani rana ran Juma'a a maka ado a kai ka masallaci. In suna sallah kai kana duba yamma, kana kallon yawan jama'a. Kuma sallar ka yayi. Ko ba shi ba ne? Sallar ka tayi. Daga nan aka koya maka. Duk wanda ya fara sallan azhar, la'asar, magariba, isha'i ba a kawaidi ba ne. Kuma ɗauka ko kai daga kudanci ne, garin su Malam Aminu ka zo daga Kwai, da ka zo ka musulunta, kawaidi ba zai maka amfani ba, sai an haɗa ka da wani ya koya maka practical. Har yanzu dai wancan aikin practical amaliya in ji ɗan boko bai tashi ba, ɗan islamiya bai tashi ba. Bai zuwa da ya musulunta ce to ga kawaidi an fassara shi da Hausa ko da Turanci.
Sai sake kafurta.
Wa ma Allahu bi ghafil, Allah bai rakkana ba amma ta'maluna, abin da kuke aikatawa modibo.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب، من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين.
A'a, ka ji wani karatun kuma mai daɗin gaske. Ana gaya mana masu ilimi ne, dun ba mai ɓadda mutum sai mai ilimi.
Sai dai ku zauna idan aka mutu wanda ya sadakan malafa ko takalmi ko ka je gona ka yi fitsari ka ɗibi ƙasan gona ka yi tsarki da shi ya ishe ka ma ka yi sallah. Haka ya ji mai rake faɗa. Amma mai ilimi zai zurmar da kai. Ku duba da Ibrahim Kaula ya zo bai sauka wurin jahili ba. Sarkin Kano kakan wannan auren sai sauka. Malami ne in ba don sarauta ba zai buɗe almajiransa. Nasiru Kabara ya masa rashin kunya sai da ya ce kai kana da karatu, kai ba don sarauta ba, kai malami ne. Me ka sani? Ya ce sarauta ne mai da mu haka. To da Ibrahim Kaula ya zo sai sauka wurinsa. Shi ne Kaulu ta yaɗu, ɗariƙa ta yaɗu. Gashi sarkin Kano mai daraja a ƙasar Hausa ne ba wani sarki da ke gaba da shi sai dai naɗin Bature da ya kawo Sokoto. Amma in dai zalla babban Hausa ne da kasuwanci da ilimi ko kai da ko kai da Kano ne gaba. Sai sauka wajen mai ilimi to sai suka karɓo shi. Ɗariƙa sai karɓa ce to gashi mai malami. To sai ya yi komai da ya ga dama ya faɗa. Saboda kuma dole a yadda ina jin larabci, mu kuma musulmai ne mutanen arewa, duk mai jin larabci muna karrama shi. Saboda Qur'ani da larabci ne. Da mun ji mai jin larabci kawai abin da ke da a wallahi alhamdulillah shege ne. Saboda haka ka kula mai ilimi shine zai kwashi kafarka. Yace ya ayyuhal ladzina amanu, kaji Qur'ani, in tudiu in kuka yi da'awa fariqa wasu yankin jama'a min allazina mada wa'anda utul kitaba aka ba su at-taura da injila da Qur'ani, ya ruddukum za su juyar da ku. Kaji ridda, kaji present continuum ridda, ya ruddukum ridda kenan ai, za su juyar da ku ba da imanikum bayan imaninku kafiri na ku zama Allah. Ka zuba da sanyi da ruwan sama sai a ce a hada sallah. Don an ce a hada baka duba Qur'ani ya ce kanat adal mu'minina. Mahalicin sanyin ne bai san sanyi ba, ko mahalicin sanyin ne bai san za a yi ruwan sama ba, ko mahalicin sanyin ne bai san za a yi duhu ba. Wa ya kawo duhu? Wa ya kawo sanyin? Wa ya kawo lakan? Wato shi ya manta. Kaga da ya zo maganan azumi, ai gaya maka yi in za ka yi tafiya ka aje azumi, amma da ya zo ya ce wa anta sumu khairul lakum. Saboda haka an ganka tafiya kana cin abinci ba mai zargin ka. To shi mai ba da wannan ba, kai ne kawai ka gani a wani littafin ba Yahude makiyin Allah ya ce ka hada. Kaga ya ce ya rudduku za su juya da ku ba da imanikum bayan kun yarda sai ku zama kafirai, ba ku san ku zama kafiran ba. Sai ku ce ai sauƙi ne annabi ya bayar. To ai ta dungurin addinin sunan ta hanifa sauƙi, sunan addinin sauƙi. Akwai saukin da ya kai zan lahira a baka abin da baka da shi. Ai ba saukin da ya kai wannan. Ko matan ne, ko lafiyan ne, ko jin daɗin ne, ko dawwaman ne, wanda ya samu aljanna ya huta. Akwai saukin da ya wuce wannan. To sannan baka masa aikin ba, ka ji wasu da yake kiran su ba, bai kira suna ba, aikin su ya kira. Yace tatajafi junubuhum anil mazaji, tatajafa kai dan islamiya, junubuhum anil mazaji. Sai ya ce yad'una rabbahum, suna bautata, ma'ana yad'una ya abuduna rabbahum hali kaunihim kaufan, suna tsoron kada su yi ido biyu da shi ba su zo da komai ba. Waɗa ma'an suna kaunan in sun zo gare shi su samu gumba su ci. To sai aka ce maka shi sallan daren ma ba wai dole ba ne, karatun daren ma ba sai ka tashi ba dole ba ne, ai nafila ne. Allah ya faɗa bai zamo nafila. Haba da mai gyada. Wa kaifa
وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله.
Na'am.
ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم.
A gaishe ka bakan. Wa kaifa taqaqani takfuruna kuke kin kuke kafircewa alqur'ani wa antum alhali ku kaji qur'ani bai ce wahum ba, har mu yanzu da mu yake magana. Wa antum ku tutula tutule ana tilawa alaikum akan ku ayatullahi qur'anin Allah.
Ayatul lahi, qur'anin Allah. Sai Allah ya ce wa fikum rasul, cikin ku akwai manzo. Wanda zai ce ai ya mutu, saƙon nan ai shine rasulu. Da yana son ya ce maka annabi na sai ce wa fikum Muhammad, amma da ya zo sai ce wa fikum rasulu. Sakon nan da aka yi, wanda ya ba da saƙon da kayan saƙon yana cikin ku har yanzu, shine Qur'ani. Wa man ya'tasim wa atasimu bi hablillahi, to gashi, wa man ya'tasim billahi, wanda ya riko da Allah, Allah kadai, faqad hudiya, wannan an shiryar da shi. Allahu akbar. Faqad hudiya, wannan an shiryar da shi ila siratin, zuwa ga titi mustaqim mai kekke. Wa man ya'tasim billahi, in dai ka riƙe Allah, in ka riƙe Allah, to magana ya kare. Na hira da wani babban mutum, Allah ya ji kanshi, Allah ya sa ya huta. Ya roki wani babban mutum shi ma na gaba da shi ya taimake shi, sai ya ƙi. Sai babban mutum wanda ya ƙi yin sai ya zo ya same shi ya ce, don Allah ka yi haƙuri, na saba maka. Ya ce, a baka saba mun ba, ni na saba maka yau. Da na roki Allah, da Allah ya ban abin, tun da na roke ka shine Allah ya banne da kai. To yanzu su ma sai ne ba ga ba har jikoki. Ina ma da Sama'ila. Kaji ma ya sarata ne. To Allah shi biya. Ma da sani gashi ko kai fushi. Kaji Allah shi biya, Allah shi biya. Yace laifi na ne. Da Allah na roƙa Allah zai ban. Amma tun da na roƙe ka, kaga yadda ya mun ai. Goben ƙara. Kaji a sanin Allah, ka riƙe Allah. Duk halin da ke ciki riƙe Allah. Kaji ai ce wa man yumin bi rabbihi. Gaban sai ce fala ya khafu me baka san wala haka ba zai ji tsoron yana bakin ciki ko Allah zai rage masa wani abu a cikin aikin lada ba, kuma ba zai ji tsoron in yayi mara mai kyau Allah ya tsora masa zalunci ya ce ba haka kai ba. Oh, to haka ne ba zara yi to ai ba zai ji tsoron Allah zai hana shi ba. Duk wanda Allah ya bashi iko ya riƙe Allah kuma ya roki Allah, to buƙata ta biya. Amin. Me kan ce?
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Haka nake so. A'a, Qur'ani manya. Eh, ana wata ga wata mala'atin lahi. Kuma ka lura wurin aiki sai ce ya ayyuhal ladzina amanu, shine kuke ce ko ka ai. Idan an tara jam'iyya ka kuka yi ta hirar ku, kai ne kaza, in an tashi ko gwamna ko shugaban kasa sai ce da wane da wane za mu zo, su biyar su ne da jam'iyya. Abin da suka zantar ya yiwu. Wannan taron yiwuwa ce to an ji jawabin kowa, kowa ya ba da shawararsa. Duk a za su ban jawabin sai sakatare kai ta rubutawa. Nasu za su yi. To Allah shi ma ko kasdin sa yake kira. Ba kai banza ba. Ya ayyuhal ladina amanu in tudiu fariqan kaji. Da ya zo nan sai ce ya ayyuhal ladina amanu billahi wa rasulihi wan nuril ladzi anzalna wallahu bima ta'maluna khabir. Sai ce ya ayyuhal ladina amanu, ya wanda kuka yadda. To farkon magana ita kullahu, kiyaye Allah. Kaji da ya zo magana da masu tsoron Allah ya fara ce ittaqullaha, ku ji tsoron Allah. Da ya zo sai ce hakka, gaskiya, hakka matukan tukati jin tsoron sa, fi kowa jin tsoron Allah. Kai mai Qur'ani kai aka ce ka fi jin kowa jin tsoron Allah. Da ya zo sai ce wala tamutunna, ku masu imani kada ku yadda ku mutu illa kada face halinku wa antum muslimuna, ku zamo kun mutu kun masu musulmai masu miƙa wuya daga ni ba mai hukunci sai ni. Kun sha. Illa wa antum muslimuna, wato daga shi ba wani mai hukunci. Kaga bai ce Ahlus sunna ba, bai ce bidiyanu ba, bai ce jundullahi ba. Wannan duka rudu ne. Duk mutumin da ke hukunci da littafin macece kafiri ne shi. In dai littafin da za ka yi hukunci da shi mai littafin ya mutu, eh, a to ka aikin banza ce. A ka ne ka yi aikin banza, ka ɗauki kai ka yi aikin banza, amilatun nasiba. Ka yi aikin banza. Zai mutu, eh, ko ya mutu, ya mutu. Shekara nawa? 300. A mu muna wurin wata wakkal alal hayy allazi la yamut.
Hayy bisa rayaye, alif da lam. Sai ce allazi la ya mutu, bai mutuwa, la ya mutu, bai mutuwa, bai mutuwa, bai mutuwa, bai mutuwa. To wanda kai littafin shi ba ya mutu, to me yasa za ka gwari da dan gunji shi kai take? Kai ma mataccen kake bi, shi ma mataccen yake bi. Na gaba.
واعتصموا بحبل جميعا ولا تفرقوا.
Barka da zuwa, barka da zuwa.
واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
Ga hannuna. Wa kuntum.
وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها.
Kazalika.
كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Min qabli qala wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratal mustaqim. Ta zullin ya ayyuhal ladzina amanu. ثم قرر يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم جاء بفعل أمر وأتسموا كيركو مؤمنين وأتسموا كيركو بحبل الله ده القرآن الله بحبل الله ده duk duniya ta taru in ake hablillahi Qur'ani. Me habl? Igiya. Ashe Qur'ani igiya ce in ji Allah. Sai ce jami'a duk duniya ku riƙe Qur'ani, bayan Qur'ani ba ku da wani takarda. Ba Qur'ani. Wa atasimu bi hablillahi. Masu suka ce ba za'ir mun yadda dai, amma hablu nan suka ce wa atasimu hablallahi jami'an, ba za'ir mun yadda duka mun ji dai, mu dai hablu dai yana nan dai inda yake. Wa atasimu ku yi riko muminai, muminai ake magana bi hablillahi, ba kowa ke riƙe Qur'ani da ai kowa da Qur'ani ƙarya kake yi. Arzikin ba ka a garin ku ba, ba duk mutum uku suke da shi ba. Akwai arzikin da ya kaman Qur'ani ne, to kowa sai ya yarda da shi. Ko ma da Qur'ani in ka tara su 100 da kyar ka samu biyar wanda suka yi iman da Qur'ani. Qur'ani abin wasa ne? Ko ka ɗauka da kare da biri sai su je. Wa tasimu muminai ku yi riko bi hablillahi da Qur'ani igiyan Allah. Sai ce jami'a baki ɗaya. Da aka zo nan kuma fassarar Ahlus sunna sai aka ce bi hablillahi bi dinillahi, shi ma mun yarda. Ina ne addinin Allah yake za a same shi? Saboda kin Qur'ani ne sai aka ce dinin lahi. Kada a kira Qur'ani saboda arna ne. To ina addinin lahi? Al yawma akmaltu lakum dinakum. Wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Dinallahi huwa al-Qur'an, hablullahi huwa al-Qur'an. Duk wanda ya addini ba da alqur'ani ba mission ne kawai. Sai ce jami'an, sai ce wala tafarraqu. Hizbuna hizb ahli sunna, shi'i, fadimiyya, imamiyya, wane ne, izali, wane ne, duk wannan barsu sunanka musulmi. Raba ƙungiya shi zai sa kai gaba da wani mai gwamnati. Wani ya sai mashin, Allah tsare ka da masu ɗauka da wuri. Allah kawo moto don albarkan Qur'ani. Allah kawo moto da wuri. In ka ga mutum a mashin to zai je moto, ka ga mutum a keke zai je nan. In Allah ya da in an baka kuma ka je ka sayar, ka tsaya kenan a wurin. Wa atasimu, ku yi riko bi hablillahi da Qur'anin Allah jami'an baki ɗaya. Wala tafarraqu, kada ku rarraba. Ranar da kaga musulmai wannan masallacin wani, gidan wane, mazhaban wane, wane su ne shugaba, wane ba a wane, to Yahuda sun cimma burinsu. Wasu ni'matallahi, ku ambaci ni'iman Allah alaikum akan baka ni'imar Allah akan ga gida ga gida. Shi wannan mai gida ya kai ɗansa kasuwa, kasuwanci kawai ke, kai kuma tsoho ya kai ka makaranta, ka je kai ta karatun Arabiya har ma ka zo kai na boko, ana ganka kullum cikin wahala. Shi wannan ɗan uwanka da ke zuwa kasuwa kullum ya ganka sai ya dariya, gobe zai yi kuka.
Ɗayan biyu ne zai samu: ko ka je ofishin Yahuda ka zama wani abu, ko ka tsaya ofishin Muhammadu ka zama wani abu, amma tabiya ba za ka yi ba. Musulmi ba ya tabewa. Ni'matallahi alaikum, ni'imar Allah akan ku, iz kuntum, lokacin da kuka wayi gari, a ada'an, gaba da juna da kuke, wannan kabila na gaba da wannan kabila, amma da an zo da musulunci ya haɗu, sai Allah ce fa allafa Allahu baina qulubikum, Allah sai haɗa tsakanin zuciyarku. Ba su sai kuka wayi gari bi ni'imati, da ni'imar musulunci da ni'imar Qur'ani, ihwanan kuka zamo ƴan uwa, ihwanan kuka zamo ƴan uwan juna, ihwanan kuka zamo ƴan uwan juna. To tun da kaga izala daban, dariƙa daban, shi'a daban, sunniya daban, salafu daban, to an bar hanyar Allah, ba Qur'ani ake bi ba, to Allah ba zai bari ba sai ya sa gaba tsakanin. Wa kuntum, kun kasance, ala shafa, bisa gefen, kufratin, katon rami, minan narin, na wuta. Ai da baka zama Qur'ani ba, duk inda kake nan a wuta kake. A ba kana gaba da yan uwanka ba, ba kai da uwa ba. Sannan ya ga ya dariya, dan dari ga dan ibada ya dariya, dan shi yake kasu shi ma ya dariya. Kowa bai yarda da kowa ba. Ga sunan da Allah ya yi maka. Duk millata abikum Ibrahim, fasara biyu ne: ko ka ce Ibrahim ya kira ka musulmai, ko kuma ka ce Allah ya kira ka musulmai. Idan ka ce millata abikum Ibrahim, addinin babanku Ibrahim, ko shi Ibrahim sammakumul muslimina, shi ya kira ku musulmai min qabl. Ko ka ce millata abikum Ibrahim, addinin babanku Ibrahim, huwa Allah, shi Allah, sammakumul muslimina, shi ya kira ku musulmi. Saboda haka shi Allah ya kira ka musulmi ka ki, ka yage rigar da Allah ya maka, ka ji a yaka ma ƙungiya da rana tsaka da tuta. A dai wasu yan agaji su sani dan agaji makafi da ba sa ji a ce maka dan agaji ne suna kare ka. Ai ba mai kariya sai Allah. Wallahu khairul hibza wa huwa arhamur rahimin. Akwai dan uwan mu dai muna magana Ikhwan Kabir, har yanzu dai kuɗin nan bai kammala ba. Za a zagaya ku taimaka don kuɗin nan har yanzu doktoci ba su gaya mana ba. Daga miliyan 1 nan dai suka ce yanzu ya tashi tsagi ne, ba su gaya mana 400,000 za mu biya, 500,000 za mu biya, ba su ce mana uffan ba. Suna jiran su ji cakadan. To a taimaka don Allah, a taimaka don Allah. Allah shi ba shi lafiya, ya ba mu lafiya. Shi da ya same shi Allah ya warkar da shi, mu kuma Allah ya tsare. Malam Idi ma yana gida, Allah shi ba shi lafiya. Dan kafan da hannun da yana motsa, amma dai Allah shi ba shi lafiya, Allah shi ba shi lafiya, Allah shi ba shi lafiya. Ta ika Allah shi ba shi lafiya. Allah shi kara mana lafiya, Allah shi kara mana lafiya. Mu dai tuba zuwa ga Allah, mu tuba zuwa ga Allah, mu tuba zuwa ga Allah, mu tuba zuwa ga Allah. Allah ka ba mu abin da za mu ciyar don albarkan Qur'ani. Allah ya ce bar kuma bai da lafiya, da barkun nawa ba. Allah shi ba shi lafiya, shi jikin ya nuna ma sosai. Allah shi ba shi lafiya, Allah shi ba shi lafiya. Wa kuntum ala shafa hubratin, dacen kuna gefen rami na wuta. A'a Allah fa an qazakum minha, sai Allah ya cece ku. Kaji mai ceto, fa an qazakum minha, sai ya cece ku. Bari ma dan littafi yanzu zai ce to fa an qazakum, ina aka rubuta ceto? To bari na maka yadda ceton yake. Ka duba cikin Buhari juz'i na 4 ko na 6, a ba da maganan ceto 8 kenan, juz'i na 8, ya ce ya ma'asharal Quraish an kizu anfusakum minan nar. Kaji an kizukum ya zo, ya ji a ya bani Abdul Manaf an kizu anfusakum minan nar. Ya ji a ya Safiyata binta Rasulullah, abin nan ammata Rasulullah, an kizi nafsaki minan nar. Ya Fatimata binti Muhammad an kizi anfusaki minan nar, la ugni anki min Allah shay'a. Fa anqadhakum min haki. Kan ka mala. In fa kai karatun ba irin karatun bariki ba, ka ji aka sai ka ɗauka. Yawwa. Kazalik haka yake ai. Yubayyinu Allahu lakum ayati, Allah na bayyana muku dokokinsa, la'allakum, ana ƙauna de ta duna za ku daura kintsuwa ku bi titi. Littafin ba alqur'ani ba ne to na maguzawa ne.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف.
Yi kwana lokacin muna tsohuwar jam'iyya, sai a ce wanda kun minku ummatun, a samu wasu al'umma su kasance a cikin ku suna kira zuwa ga alheri, ce to hadha huwa jama'atu izalatul bid'ati wa iqamatis sunna. To da ayan da sunan kungiyan wa ya fara zuwa? Kuma kai da yake makawo, ai lamu lamul amr ne, ta kuma jazumun ne bi lamul amr, ko ka mai da ummatun ismu kana, ko ka mai da ummatun wani abu don karan baka ilimi da yawa. Ashe wanta kun minku ummatun, ya kasance cikin ku akwai garken al'umma. Wa'annan aikin su wa'azi ne, wa'annan sojoji ne, wa'annan yan sanda ne, wa'annan sojojin sama ne, wa'annan sojojin ƙasa ne, wa'annan yan kasuwa ne, wa'annan manoma ne, wa'annan makiyaya ne, wa'annan masu kama kifi ne. Ai ba za ku taru duka ba. Kuma kamar da Qur'ani zai faɗa maka, in za a je yaki ya ce a bar masu koyar da sojoji a gida, ba za a ɗauki wanda suke koyar da sojoji su je bakin daga ba. Ai ba zai yi ba. Ai nan gida za a bar su aikin su koyar da sojoji kawai, da karatu da shiryarwa. Ashe dole a samu malama masu karantarwa, masu wa'azi. Ba dukkan mu za mu taru mu yi wa'azi ba. Wannan su je kasuwa, in ka samu kuɗi ka kama, ba ka ba Allah ya sa. Allah ya buɗa. Yace wanda kun minku ummatun, wasu al'umma su kasance daga cikin yad'una, suna kiran mutane ilal khairi, zuwa ga aikin lale, wa ya'muruna, su riƙa yin umarni su mutanen bil ma'ruf, a kyautata, a kyautata, a kyautata, wa yanhauna, su riƙa yin hana anil munkar. Kaji munkar, mala'ikan wasu, anil munkar, kafirci munkar, shan giya munkar, zina munkar ne. Duk zunubi 77 ko 71 munkar. Wanda ma ya ce sun taso daga bakwai, wai daga bakwai dan an bai da bakwai kaza kaza kaza, ka je ka bayar za ka gani kitabul bayar. Shi kuma da Mika'ilu Alhaji Ibrahim ina karar sa wurinka da an kawo sunan littafin sai ce na karanta masa Tudun Wada. To wannan tun yaushe kuma da wannan lokacin an wuce. A'a, ai yasa Allah ya yafe maka zunubi, kar mutum ya yafe maka. Shi Allah ya yafe ya manta da abin. Wai na karanta masa kaba'ira Tudun Wada. Na ji tsiya. Allah ya malamin ka. Wa ulaika, wa'ancan da suka karanta suka kira, kuma muflihuna, su ne masu samun babbar. Sai ya samu mutum uku a duniya kan ka yadda ka saba da su. Da mahaifinka da mahaifiyarka a group ɗaya suke, kar ka yadda ba ku rabu lafiya ba. Malaminka ko na boko ko na Arabiya, ka yi ƙoƙari ku rabu lafiya. Wanda ya koya maka sana'a, wanda duk ya zo yana koya maka sana'a, ai malami ne koya maka rayuwarka ne, ka girmama shi, ku dai rabu lafiya. Sannan ma sauran mutane ku rabu da kowa lafiya. Kar ka ce kai shege ne, komai ma za a yi. Akwai ranar da za ka ga dan duk wanda kuke ganin su da la'asar suke baran nan, da za a nuna maka hoton su da safe ba za ka ci ba. Eh, masu bara da la'asar, Allah za kana jin Hausa. Ni nan na tsaya.
ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم.
Musulmai na Qur'ani zalla mu saurari nan don Allah. Wai wa ake buɗe wannan ƙofar ne? Kullum ma da wucin da Allah zuwa kai ba. Wala takunu, ku ji wannan aya da Allah. Kada ku kasance kallazina, kaman wa'anda tafarraqu, suka rarraba. Wala takunu, kada ku kasance kallazina, kaman wa'anda tafarraqu, suka rarraba, واختلفوا, suka sassaɓa, min ba'di ma ja'ahumul bayyinatu, bayan hujjoji sun iske su. Yahudu sun rarraba, Nasara sun rarraba, Sabi'a sun rarraba, Majusu sun rarraba, Asharaku sun rarraba, wallazina amanu su ake gaya wa kansu rarraba. Ashe duk wanda ya shiga wani ƙungiya ya fita, amanu kafiri ne shi. Kaji Qur'ani. Wala Qalat al yahud laysat an nasara shay. Can ma da suka yi dungurun kamar gidansu. Wa qalu lan yadkhul al jannata illa man kana hudan aw nasari. Sai ka ce gidansu. Wai ma yankewa suka yi. Wa qalu lan yadkhul al jannata illa man kana hudan aw nasariya. Allah ya ce da ni kuka yi magana. Kamar da izala ne ina ganin da ya mutu sai aljanna, sai ya je can ya ga baki kirin. Ya yanke yana yawo da magogi a baki saboda wani baki da sunna. Alaji kayan ka ne har ka ce sai suwa ne, ai sai ku. Ka bar ne yanke hukunci ya hukunci, kuma zai hukunci ai a constitution shi za a samu hukuncin, shine Qur'ani. Wa ulaika lahum azabun azim, suna da azaba babban wanda suka rarraba a yaushe.
يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Duk wanda ya rarraba zai samu wannan abin sai dai in ba a kashe shi ba. Yau a ranar da ta ba fuskoki za ta riƙa kyalkyali. Idan an ce kyalkyalin fuska kai ka sani. Alhaji Ibrahim dan uwan nan yana zaune daga Abuja kamfanin su sai aka ce an ba ku kwangilan biliyan 2. Ba zai bacci ba kawai sai gode wa Allah. To me kace ma wanda kuma an ba su kwangilan aka ƙwace? Fuskar su zai daidai da Alhaji Ibrahim? Su wancan an ba su da sai aka ce an ƙwace an ba su Ibrahim Mando. Ashe farin ciki yana hana bacci. Eh? Saboda haka sai Allah ya ce yau mukunin da tafiyar rubutu fuskoki za ta yi kyalkyali ta bari, amma kuma wata suwadar wuju wasu fuskokin ma a ran nan za ta yi kyalkyali. Sai ce fa amman lazina suwaddat, to Allah ya karatu da fuskan su, fa amman lazina suwaddat wujuhuhum ga fa'ilin wanda fuskokin su ya bake kyalkyali. Sai mala'iku su ce a kafartun kun yi izala ne, a kafartun ko kun yi dariƙa, a kafartun ko kun yi shi'a ne, a kafartun ko ku dai Ahlus sunna ne, ba da imanin bayan imanin ku da musulmai, duk sai da kana musulmai da kai jara kace kai Ahlus sunna wal jama'a. Tambaya za ta akabartum ba da imanin an ba shi sai akwai fa zuqul azaba, ku shiga wuta ku da azaba bima kuntum takfuruna, sakamakon abin da kuka dora kafircewa. In an kira su musulmai ma ransu ba yake, da an ce masa musulmi kamar an soke shi da allura, yana jin bakin cikin a ce shi ba musulmi ba ne. Ba ganin ka hadda sai alga ta wala ko Qur'ani ne ce kai kuma nan wuta ba ni Qur'ani an san ka da shi ma Qur'ani ai arziki ne. Fatan ka roki Allah kar ka ji kunya a duniya da lahira.
وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون.
Allahumma arzuqna bi
تلك آيات الله
natluha
نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين.
kashe ka Allah shi kawo kuɗi da tsawon kwana malam Amin. Allah shi samu tsohon da ya mamari bakwai talauci mai haɗa rikici a duniya ba a yi kamar sa ba sai shaidan. Me za a rena ka? Gashi kai ɗan sarki ne a garin ku, gashi kowa don mai shara ke tsaya nan. Kashi shara. Kajiya. Wa amma alladhina biyaddat wujuhuhum, wa'anda fuskokinsu tana kyalkyali ya fari kal. Su kan Allah yake fa fi rahmatullahi, wannan suna cikin rahmar Allah. Hum su fiha ciki khalidun har abadan kafita. Allah ya tilka ayatullahi, wancan ba dokokin Allah ne. Tilka wancan ba Allah ne. Tilka ayatullahi, wancan fa tsarin Allah ne. Tilka ayatullahi, wancan fa dokokin Allah ne. Natluha, muna tilawarta alaika akan ka annabi Muhammadu bil haqqi, da gaskiya mu babu warki a magana mai ji Allah. Wa man babu Allah bai zane Yuridu yana nufi zulman na ƙasa, zulman zalunci, zulman tawaya lil alamin ga duniya, ba wanda suka yi tawaya shi zabi kayansu.
ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور.
Ina jika. Walillahi lamul mulki, duk abin da ma fi samawati ke cikin ta wa ma fi ardi, da abin da ke cikin ƙasai na bakwai, walillahi na Allah ne. Kana son kuɗi, ta yi wurin Allah, in ji Allah. Kana son ɗaukaka, ta yi wurin Allah. Kana son aure, ta yi wurin Allah. Baka da fili da gini, ta yi wurin Allah. Baka da ƴaƴa, ta yi wurin Allah. In dai abin akan ƙasa ne, ba mai shi sai Allah. In ma nan gari hakimi ya zo ce kai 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 da kai na dai ka ce Allah an kore ni. Kana shiga wancan gari ta ce barka da zuwa, barka da zuwa, barka da zuwa, bismillah. Sai a baka wurin zama, a baka ɗaki, a baka mata, a baka wuri. Dai sai shege ne kai. Bayan shekara 30 sai ka ce ai mu wato muna da asali na kora. Mutum ke baka ji wani karatu da aka kura juma'a yanzu juma'a nan ba, sai ce innal insana, sai ce kulika halu'a. Abubakar Gumi yana tafsiri 77 78, yana tambayan Hausawa, ana karawa a wannan aya halu'a, wannan ya ce kwaɗayi, wannan ya ce kaza, su ba fa sau Allah ya kare mana duk Allah ya faɗa, su ne sun biya faɗa. Hassan Hadejia ya ce a'a malam kaza ne, ana karawa akan wannan kalma halu'a. Sai malamin ku ya fitar muku da maganin. Duk Qur'ani bai faɗan kalma sai yayi translation kalma ɗin. Shine zamanin Ibrahim sun ke faɗa. Qur'ani sai translation da kanshi, ya kawo magani, ya kawo kuma rashin magani, kana zo ka je ka faɗa hukuta. Saboda haka Allah bai nufin zalunci wa bayi akan ƙasa. Wallahi ma fi samawati ma fil ard. Ko kana so ko ba ma so, da mai menene yin makara da ladan da liman, shi wanda shi bai da sana'a sai sallan mutane, da mai raba likafani dan iska maimakon sai shinkafa, da mudin da yake zargi ba ma so din, shi ya so din. To wa ila lahi turja'ul umur, duk taron mu juyar da mu za a yi. Ai ba mai kai kanshi. Wai ka lokaci ai malami ne ya mutu, wa ga maka an rabbuna